الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya gare shi, mahalicin kowa da komai, wanda abin da muka samu mai yawa da kaɗan Allah ne yake ba mu. Kai muke yabo, Ubangijin talikai, ga shi ka gudanar da rayuwarmu. Mun halarci wannan yini na ranar 15 ga watan tara, shine watan Ramadan. Cikin wannan shekarar da hijiran manzon Allah Nabi alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, yinin da ya daidai da 25 ga watan March, shine watan uku a lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci sun riya cewa bana take da shekara ta 2000 wato da shekaru 24. Kuma gashi za mu ɗora darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, farkon wannan sura mai girman daraja, Suratu Sad. Wannan sura Allah ya yi wahayinta ga cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ya yi hijira daga Maka zuwa Madina shi da sahabansa da umarnin Allah. Don haka madaniya ce, ya sittun aw thamanin wa thamanuna aya. Ita tana da ayoyi 86 ne ko da takwas. Abubuwan da take karantarwa Allah kaɗai ya san iya faɗinsa da albarkokinsa da darussansa. Gama yadda duk abubuwa masu kyau suka taru ɗin, to akwai na kan gaba. Malai cewa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa na kan gaba shine bayanu nizamin sulta. Zai bayanin yadda tsarin madafar iko yake, wal idara, zai bayanin yadda dole abin da za a yi to kar ya riƙa yin karo, a samu idara, sai an taɓa nan sai can sai can, administration ji Turawa ko? To a yi wannan, amma wanne ne ake nufi wannan surar za ta bayar? Madafar mulki ya take, ya ake yin ta, gudanarwar yaya ake yin sa, to a ina? Ya ce al'islamiyya, na musulunci, wasu siyasatul umma, zai gaya maka yadda jagorancin al'umma yake tafiya, wanda la darara wa la dirara. Sai buɗe ta da Bismillahir rahmanir rahim. Wato muna buɗe wannan darasu da karatun wannan sura mai girma da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Sai ya kawo ɗaya daga cikin huruful hija'iya a farkon surar. A tsari na darasi a Alƙur'ani akwai mutashabihu, akwai muhkam, wanda ba a ɗora wa kowa nauyin yin fasararsa ba, Allah ya bar wa kansa sani. Amma fa yana cikin Alƙur'anin, ba a tsallake shi in za a karanta ko in za a rubuta. Ya ce sad, ya kawo wannan harafi na sadi. Me fasararsa? Allahu a'lamu bi muradihi bih. Allah shi ne mafi sani game da abin da yake nufi da shi. Sai Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani mai girma, ya ce wal Qur'an dhikr. Kuma na rantsuwa da Alƙur'ani ma'abucin ɗaukakar daraja. Azzik, wato Allah ya ɗaga darajar abu. Har yanzu azzik Tunatarwa, wa'azantarwa. To shi Alƙur'ani zikr, ma'abocin wato albayan awi sharaf, zai wa duniya bayani ga dokokin Allah, ga hukumce-hukumcenta. Sannan babu wani littafi mai ɗaukakar darajar da ya kai Alƙur'ani, din nasa ne. Au zikri ma yuhtaju ilai, ko kuma Alƙur'ani na ɗauke da ambata wa bayi abinda ake da buƙata zuwa gare shi fiddini, na lamuran addini, wa shara'i, da kuma hanyoyi wato shari'a da za a bi, wal mawa'id, da kuma abubuwa na alƙawura. To kaga an yi rantsuwa ne da wannan sad da Alƙur'ani mai girma. Sai wani ya ce, to ina jawabin rantsuwar? Ya ce wa jawabu hazal azmi mahzuf, ba a faɗe shi dalla-dalla ba, an bar shi kawai a ilimi. In kaga kaza, dole kai ma ka san kaza na gaba. Wato jawabin shine mal amrul hamil lil kuffari ala inkar, wani abu ne ya ɗauki kafirai ne wai suke musun Alƙur'ani? Wato abun mamaki ne a ce wai irin wannan littafi mai bayani, mai girma, mai ɗaukaka, mai karantar da bayi abin da suke da buƙata zuwa gare shi, to a ce ga wani can ya ja ya cake saboda tsabar duhun kai da jahilci, to yana musu. To me ya ɗauke shi zuwa ga wannan musu ne? To in ma sun yi shiru sun ƙi faɗa, Allah ya san dalili. To a dalilu, dalilin shine, ci gaba.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Duk wani abin da za ka yi tsammani na hujjar dalilin da suka yi hakan ba, sake shi kawai, bal sake wannan. Su kafirai, alladhina kafaru fi izzatin, su wanda suka kafirta suna cikin wani irin izza ce ta girman kai da ƙonuwa da harkokin al'adu. Kaka daɗa kaka rage, girman kai, katutun al'adu ne ya ɗauke su. Duk abin da za su faɗa, Allah ce ban sake shi, ba wannan ba ne. Suna cikin wani girman kai ne, wato wata kabburi anil imani, girman kai, su ba za su ba da gaskiya ba. Ba ku ji ba ne, ba ku ga hujja ba? Suka ce sun ji sun gani an yi ɗin. Ya kaga to girman kai ne. Wa shiqaq, kuma suna cikin saɓawa ne, wato khilafin wa adawatin lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Su duk abin da annabi ne ya faɗa, to saboda tsaba sai su ce a faɗi wanda ba wannan ba, a ɓata. Ce gaskiya ce, wasu ka ce sun sani, amma a faɗi saɓaninsa. Don me? Wa adawatin gaba. Ba wace ce wai idan mutum ya bajinta ya je kamo zaki ya zo da shi, aka ce kai namiji ya kama zaki, sai ce ai argini ne. Kaga argini daban, zaki daban, amma sun yi kama aiko. To duk abin da aka gaya musu, girman kai sai ya ɗauke su, su ce to wai so a saba mana kawai. Na tuna yan ɗariƙo lokacin da muka zo, Allah ya ba mu nasara, muka haɗa kai a wannan babbar jiha ta Filato, wuya kashin ƙota aka sa mu, aka ritsa mu, ana cutanmu, sai mutum ba siɗiɗi ba saɗaɗa ya zo kawai ya muku murɗiya, a ce masa gwamna ko a ce masa kwamishina ko a ce kaza, ina tushe babu. Don menene? Ana yin wani zaɓe ne Na 'yan dangi, demokradiyya, wanda ya fi yawan mutane ya ɗauki gaba. To sai aka zo ba yawan ba komai, yawan abokan gabanmu murɗiya, yawan abokan gabarmu ƙin musulmi, yawansu ƙin musulunci. To ai zaɓe ake yi, ya ce a yi murɗiya kawai. Lokacin da ana abin nan Benue, Plateau, ina ne ina ne, wani gurin sai zuwa ce an kawo ƙuri'ar gari kaza, in ka je ba komai, ɗaya bisa goma wannan abin babu. Amma sai a ƙago wani guri a sa mahaukata gwalmi, a ce duk wanda ya zo nan zai wuce zaɓe ku Dakar. In an fita sai a ce an samu ƙuri'a 30,000 a gabacin Jos, kilomita 2. Sunan garin wai menene? Wanda suka sani sun san me na faɗa. Wanda mutanen da za a faɗa, ko da za a je a yi caccaken su a gurin ma, ba su da gun zama a gun. Ya ce daga nan aka samo ya ce so da aka to da suka zo, da yake abin a zamanin Annabi sun san gaskiya, sun ƙi gaskiya, suwa su kafirai. Don me ya jawo? Ya ce balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Suke duk wani abin da za su kawo maka na hujja ba shi ba ne. Wanda suka kafirta fi izzatin, suna cikin izza, girman kai, wa shiqaq, sun yanke shawara duk abin da Annabi ya faɗa su saba, su ce ba su yarda da wannan ba. Da muka zo muka haɗu muka ce, kai jama'a, guri yayi guri, ku zo mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, manya da yara suna tafe ko sun kama gaba, duk dai a zo. Yawa idan ɗarikun Ƙadiriya, Tijjaniya, waye, ku zo fa, ga wasu sun tara hanya, kowa suka samu a cikin mu duka suke su ce a ƙarshe sun yanka mana mutum 603 a rana ɗaya a Jos. Duk duniya ta ɗau hoton wannan abu. Za gani ya za a yi, ya za a yi. Ina tuna ranar farko sai na aika, lokacin Malam Ibrahim Umar ne shugaban ƙaramar hukuma ta Jos ta Arewa a mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sai na ce to ku je ku ce wa Malam Tamimu Aliyu da Malam Ibrahim Umar da wa'yansu wanda yanzu na manta, don abin shekara 20 ne da wani abu. Ce ku ce su tafi masallacin Juma'a na wato Central Mosque, inda da Turanci za a faɗa a nan Jos, ko kuma ka ce masallacin 'yan dankali. Na ce ku je ofishin Jama'atu Nasril Islam, ku je ku haɗu da wayanda kuka samu a gurin, a karɓi gawawwakin nan da aka kakkashe mana, a san yadda za a je a yi musu sutura da sauransu komai, kuma ku ɗauki hoto, a nemi 'yan jaridu a yi kaza. Da aka zo Jama'atu ba kowa, duk sun yi raga-raga sun fasa gurin, sai Sheikh Yusuf Gomwalk, musulmi ne, mutumin Lantan ne ko Fancin. To shi musulmi ne kuma ya karatun musulunci a ƙasar Libya. To yana aiki a Jama'atu Nasrul Islam. Shi ɗaya ya rage a ranar da aka same shi a gurin. Shi ɗin kuma a wannan ofis ɗin ma a nan yake kwana. Da za ka zo aka same su, ina su Sheikh Alhaji Abdulaziz? Ya ce motarsa ma ya ƙona. Ya ce nan gurin banda ni da ganin nan ne. Ya ce ba kuwa ne ma da lokacin da ƙura ta ƙura ne na kauda jiki waje guda. To suka zo aka haɗa aka yi jana'izar mutum 603. Da dai mutum ya ce an ƙi faɗa, ce to amma ai an yi. Zai ce to kun ga yadda suka mana ko wayannan da suka kai nan duka yan izala ne? A'a, mu musulmi yan izalan da mu Musulmin da ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, da shi. Musulmin da ya ce shi Shi'a ne, da shi. Kai haɗan tantal bateti akwai a gurin. In dai mutum na sallah, to za a haɗa da shi a kisa. An yi, ba wai ba a yi ba ne. Kuma ba wanda ya ce karanta tarihi ba kyau. Akwai shi kuma tarihi baya tausayi. In an yi, za a ce an yi, ba yi ba, ba yi ba. To da aka zo muka yi wannan taro, a ce to kun ga abin da suka mana ko? To mu zo mu Council of Ulama and Elders, majalisar malamai da masu faɗa a ji a gari, masu faɗa a ji a gari, wato su ne za su zo su haɗu. Sai kenan aka zo aka haɗu, a kira suwa na kira suwa na kira suwa. Muka zo muka duba, to a cikin fannonin rayuwa muna da suwa. Ya ce to abin nan za a yi koke, ina lauyoyinmu? Muka samu tsiraren lauyoyin da muke da su, wasu maza, 'yan tsiraru mata. Aka tara aka yi shawara, muka yi tarattaba rubutu aka yi. To sai muka yi Council of Ulama. A ciki akwai mu Izala, Izala sai Bid'a wa Iqamatus Sunna, a ƙungiyance akwai mu. Jama'atu Nasrul Islam a ƙungiyance akwai su. To sannan kuma akwai fannoni na 'yan ɗariƙun Tijjaniya, Ƙadiriya, duka kowanne akwai shi. Kowa ya mace wanda kuka yarda da shi a malamanku, ku ba mu sunansa. Sai su ya so sun ce wane dai ba zai cuce mu ba, sai su ba mu suna. Muka zo muka yi Council of Ulama. Kaya kaya da aka zo zaɓe, muka zo muka haɗu, muka ce an daina mana ɓarin ƙuri'a. Duk wanda ya ce zai tsaya, sai mu ce kawo takaddunka mu gani. Council of Ulama za ta duba. In baka ci ba, ce mun jinjina ka, ba ka da ƙwari, ko ma makaranta, mu kawo wani. Ko kuma a'a, ka ci, ga karatun, amma ba ka da hali, ba ka jin kunya, ga zage-zage, ya ce to ban da kai. Kowa ya san wannan, na faɗa na gaba na gaɗi, don duk a janjas nake yi, kun san an kun san kuma akwai council ɗin. Aka ɗauko manya-manyan da suke jagoranci na addini, Sheikh Balarabe Daud, Allah ji kansa, da Sheikh Alhassan Sa'idu, Allah ji kansa. To aka ce dani dani mu uku muka, aka ce to mu ne shugabanni. Amma kun san an ce bariki zangon bature. To wani iya shugabannin suka ce, sai aka ce a karɓa karɓa za a kamar shan fura. Wannan zama Sheikh Balaraba Daudu ya yi, zama na biyu Muhammadu Thani da Alhaji Yahaya Jingir, kai ne shugaba. Zama na uku Sheikh Alhassan Sa'idu, kai ne shugaba. Haka muka dinga kamu, suna ce ko chairman a turanci kenan. Muka zauna malam, da muka dinga daddale matasanmu. To ga mu da ƙuri'a mai yawan mamaki, sai ga shi Council Ulama, duk wanda yake neman ƙuri'anmu, da musulmi da kirista da waye, sai ya zo Council Ulama an duba da shi, yaya, me za ka yi, me za ka yi? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kun ga shi yasa na ce muku lokacin da na je taron nan na duniya, da aka ce kafurai sun yi dafifi suna ta kisan mutane a Bama ne, a Falasɗinu ne, a Sudan ne, a kaza, ka ce kai jama'a, Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya, gwamnatin musulunci ƙarƙashin wato Khadimul Haramaini Sharifai Malik Salman bin Abdul Aziz da Prime Minister ƙasar, wato na'ibuhu kenan, Muhammad bin Salman, sun ce a kira musulmin duniya duk mu zo mu zauna. Wannan zalunci ya yi yawa. In sun san wata ba su san wata ba, in su suna na hauka, mu mu zo mu yi na ilimi. To aka zo aka yi, mai muke nema?
A samo wa duniya lafiya da zaman lafiya. Allah ya rushe mana zalunci, ya shimfiɗa wa duniya adalci. To da aka zo aka yi, ana faɗan wannan taro kawai sai ina tuna mu a nan jihar Filato shekarar mu 20 da yi. Ko bana ne muka yi wannan majalisar Council of Ulama? Mu Izala ba muna ciki ba, Jama'atu ba suna ciki ba, to a ɗariƙu ɗariƙun Tijjaniya ba ta ciki, Ƙadiriya ba ta ciki, Kashi'a ba ta ciki, duk an haɗu shekara 20 mun yi wannan majalisa. Da aka zo aka gayyace mu aka ce ya kamata a yi majalisa ta ƙunshi kaza kaza saboda a san inda za a fuskanta. Na yi musu ta wani abin na ce you are welcome. Domin mu mun yi shekara 20 ko? Sannan kuma sai na gaggawa ta kalma da Allah ya taimake ni da ita na faɗa jiya. Na ce ya jama'a, ba dai ƙuri'a aka ce ana yi ba, to ƙwarya ta bi ƙwarya. Mu nemi wane ne musulmi ɗan uwanmu, waye muke sallah tare, waye muka shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, waye mun yadda zakka wajiba ce rukunin musulunci, waye ya yadda akwai azumin watan Ramadana, haka ne ko? Waye ya yadda da magana aikin haji, buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Ɗaya kai aka kira na ce to duk wanda zai tsaya jama'a muslim muslim. Ya ce to me kake nufi da wannan? Na ce mu zaɓi musulmin shugaban ƙasa, mu zaɓi musulmin mataimaki, mu yi ruwan ƙuri'a, ƙwarya ta bi ƙwarya, a zuwa buga. Wa muka zaga? Wa muka doka? Mun karya dokar zaɓen ƙasarmu? Ba mu da haƙƙin zaɓe wanda muke so? To ranmu ya sai naka, haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya tsaya ma a cikin musulmin sai da na ce ku manya-manyan masu tsayawa neman shugabanci ku zo muslim muslim. Na ce shirme na wauta na karya dokar Allah da aka yi ta yi aka wahala, a ce ga musulmi ga musulmi, aikin banza na shaidan kabilanci ya raba ku. Wani ce sai shi bayan rabe, wa ya ce bahaushe, sai shi wanda ce kai muslim muslim. Na yi wannan, haka ne ko ba haka ba? Wanzu to ya za a yi da kiristoci? Na ce kan ce muslim muslim, baka san wani can kudu ɗin nan da irin su diya yana ya fito ya ce duk kirista ya haɗu guri guda. To me kace masa? Nawa kake jin haushi? Shi da baya da jama'a ne zan ɗauka ni in yi shiru ya ebe mana mutane. Kuma dama musuluncin shi Allah ya ce mu bi, shi ne addinin Allah, shi ne da adalci, shi ne da gaskiya, shi ne da riƙon amana, shi ya kashe kabilanci. Musulunci ya kashe zalunci, musulunci ya kashe fitsara, banda rawar banjo. Mutum ya da zazzare ido lokaci na wucewa na karatu baka yi ba, ko a kaɗa wa ɗanka ganga su yi jemo da uwarsa su manta cewa za a tsaye da su a gaban Allah. Na ce ba za mu yi wannan ba, ku zo mu yi karatu. Muslim muslim na faɗa ko ba yi ba? To da Allah ya taimake mu ta ‘yan koka da muka ɗaga muka nuna wa Ubangiji, aka ba su guri suka dira da ka, ko ba yi ba? To kai yanzu in ba don mun yi muslim muslim ɗin Allah ya taimake mu ba, wancan mutumin ne da ya ce duk ɗan sanda a kashe shi, a yi insas a fasa rumbuna a ɗiba a banza, in ya so mutum ya je ɗiban kar ya koma gida. Allah ya kiyaye mu. Da wancan ne suke shugabancin inda suke jin haushinmu mu musulmi, in suka buga daga nan har Nijar har Togo, wallahi ba sa abada yanzu ana ta faɗa ana kashe mana al'umma. Haka ne? Za ce Faransa ta ce a yi faɗa da Nijar da Najeriya, na ce ƙarya kuke, da ikon Allah ba za mu yi ba.
Ko da aka zo ana ta kashe mana jama'a, wa kuka wa tsawa a cikinku? Mutum dubu nawa kuka kashe a Falastinu? A cikinku wa ya ce hakan ba daidai ba? Mutum dubu nawa kuka kashe wato a Syria, ƙasan musulmi? A cikinku wa ya faɗa ya ce kar a yi? Mutum nawa kuka kashe a Iraki? Ya kuka zo ku dinga sa yunifon ɗin banza na jabu, kuna ce wai za ku yi Boko Haram, in an kama sai a ga mutum ya murne rikakken kafiri. Ko ba su yi ba ne? Ya aka yi kuka je ku jefa mana bom a masallacin Juma'a a Kano? Ya aka yi masallacin nan da nake wa'azi aka zo aka sako mana makamai bom, aka kashe mana rana ɗaya mutum 18? Ya aka yi aka je aka same mu, mun je sallah da dardumomi, aka kewaye mu bindigogi daga waje da gida? Ba ku da adalci. Ya za ku yi rashin adalci? Ba daidai ba ne. Mu Muslim Muslim adalci ne. Na tashi har ofishin shugaban ƙasa ce, don girman Allah, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kar mu yadda mu faɗa da junanmu. Turawan nan da kake gani ba sa son Afirka gaba ɗaya. Komai kiristancin mutum ba sa son sa. Yawwa. To balle mu musulmi da suka san lalle mu mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma musulunci ya shimfiɗa a duniya, adalci dole. Yawwa, la darara wa la dirara. Ba za a cuci kowa ba, ba za a yi sakaci kuma ya cuci mutane ba. To da muka buga, shikenan sai gashi Allah ya ba mu gwamnatin. To kai Muslim Muslim kana ganin ya kamata in na je na yi roƙo na ce ka ai faɗa, ai sa waiwaya su ganni ko? Yawwa, to da wancan ne na je in ce man me? To da an ba wanda baya ganin mu da gashi, duk dukiyar Najeriya sai ya ce a banka wuta a inda musulmi suke. To Allah ta Allah ba tasu ba. Yau gashi sai mai magana ɗaya ce, don Allah shugaban ƙasa a sassauta mana harka, jama'a na fama da matsaloli na shekara da shekaru. Gwamnatoci da yawa sun tara wa Najeriya bashi, ba a gama na wancan, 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 wancan ba. Wannan ya zo ya kasa, na gaban ya kasa, na gaban ya kasa. Aka zo aka bar, aka miƙa muku ƙwai. Za a bi tsakiyar duwatsu a wuce. To ku karɓa, wanda Allah ya wa gata ba zai faɗi ba. Allah kai mana gata. To, aka zara tafiya yanzu ku duba ku ga sassaucin da su kansa shugaban ƙasan yanzu. Kano kawai na ji an ce tirela ya ce a je a rabawa talaka wajen tirela sama da 50. To ka ji 100 ma? 105. To da Okonkwo ne fa. A da kashewa zai yi shi. Mutumin da ya ce a kashe maka ɗan sanda, a kashe maka soja, a rushe ƙasar ma, kar a samu shugaban ƙasa, ka a samu gwamna, ka a samu kaza. To da aka yi haka a Somalia ba su sha wuya ba. Yanzu mu da wannan muke da tsarin ƙasa ɗin da shugabancin da ministoci, har waɗanda ba musulman ba, ba su da minista, ba su da wakilai, ba su da gwamnoni. To in gwamnanka na Allah da Annabi ne, kai ma inda gwamnan Kano ya kawo noma, na Borno ya kawo noma, na kaza, kai ma naka sai ya kawo. Yawwa, mu ma ba na ji nan a nan jihar Filato an ce ana nema a canja akala a dinga yin abin da yake da sassauci ba. Allah ya sa haka ne. Dai mutum Allah ya baka jiha ka ce faɗa ne sana'arka, to kakar kanka da kanka. Don wani tsohon banza ne kuma ya ce je ka kai faɗa, to kakka bi shi. Ko ba haka ba? Wallahi kowace ƙasa ba inda bai kamata a je an yi gaskiya ba. Ya ce, to kai ka tsarki Kirista ne, na ce wa ya gaya maka? Ka zo ki rana ka gani. Yaran da na ɗauka na sa su a makaranta, na sa ba su aiki Kiristoci, ni kai na yanzu ban isan faɗi yawansu ba. Suna nan suna aikin, sun sani kuma. Yawa, ne mutum zai aikin Allah da Annabi, ai ta hanyar ne wa'azi zan mar. In ce wallahi ka bi Allah, zo mu yi sallah tare. Ya ce, "A shi dai aikin kawai." Na ce to cika cinye.
Amma dai inda ana son girma da daraja ya ɗore daga duniya har lahira, ai dai sai da musulunci. To ko ba da bakina na ce muku abin ne ku zaɓi Kirista ba? Fasto ma rabaran ne ma ko kasan ne ba sanin sanai ba ni da tun da ya ce baya son jihar ta yaƙi, baya son a hana kiwo a jihar, yana son 'yan jihar su zo su yi gaba ɗaya. Na ce to tun da ya faɗa abu mai kyau, jama'a, tun da gamu da ƙuri'a ku bashi, in Allah ya sa ya ci aka daina yaƙi, ai mu mun ci gaba. Don mu ba abin da muke so kamar zaman lafiya. Mai burin yaƙi ba mara albarka ba ne. Mai neman zaman lafiya ai mutumin kirki ne. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khadabahumul jahiluna qalu salama. To mu a salama din muke. To Ubangiji madaukakin sarki da ya ba mu wa'annan albarkoki shekara sama da 20, mun haɗa kan musulmi, mun zo mun yi Muslim Muslim, mun ci. Wanda suka ci ɗin muna ce musu an sha wuya su yi rangwame, sai ka ji sun zo sun yi taro. Ko ba haka ba? To ka haɗa nakan da ba naka ba, nan ya za ka je ka jefa ƙuri'a inda za a karka? Wancan rashin hankali haƙina ya kamata dan Allah a tuba da wannan. Ga duniya gaba ɗaya ta haɗu ta ce a dawo fa Muslim Muslim fa. Allah ka taimake mu. Shi kuma musulmi alherinsa, wallahi ranar da musulmi ya yi shugabanci kowa sai ya ji daɗi. Don a tsarin musulunci cutar musulmi haram ne, cutar wanda ba musulmi ba haram ne ga musulmi. Adalci dole ne ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Adalci dole ne ga maza, dole ne ga mata. Shari'ar wa? Shari'ar Allah. A wani addini? Addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Saboda haka jama'a, muna yi wa Allah godiya. Soke-soken cewa wai wato duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, su fi izzatin suna cikin girman kai, ka abin ji su washi kakin sai sun saba komai ya ce a ce ba haka ba. To kowa ya ja masifa ba kansa za ta je ba. Mu dai Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce wa ajibu.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Za kafirai da munafukai masu nufin a jefa wa duniya masifa, an gaya muku gaskiya, annabi ya yi wa'azi, kun ce ku kuna da girman kai, ba za ku bi ba, a saba wa abin da ya faɗa. A ba ku ne kafiran farko ba. Allah ya ce kam ay kathiran, da yawa, wato menene, a halakna min qablihim, mun halakar da kafirai da fasikai da munafukai, min qablihim, kafin na zamanin yanzu, wato min qarnin, na daga al'ummomi daban-daban. Gaba irin wawa irin Fir'auna ina yake? Ko Masar ka je ba za ka samu wani ya ce shine jinin Fir'auna ba. Allah ya rushe shi, gwamnatin kaman ba a taɓa yi ba. Ina su Abu Jahal, kaman ba su taɓa zama ba. Lokacin da su Abu Sufyan ba su musulunta ba, ranar da Allah ya buwayar da musulunci, annabi ya zo da mutane sojoji masu jihadin ɗaga kalmar Ubangiji zuwa Maka. Bayan ranar da zai fita, sai da aka ce wanda duk ya kawo kansa gwamnati za ta biya kaza. Sai gashi ya dawo Maka da sahabbai, ya zo da soja sama da 10,000. Ya kenan ya ce to tsarin yaƙi, kowane soja wato a inda duk aka mamaye aka yi wa makashan kuri ɗin, sai kowa ya hura wuta a gabansa, saboda 'yan gangani ma'anna suka leƙa suka ga wuta ta jin ɗumi ta soja 10,000. To kasan dai magana ƙarfin zuciya ta su ta riga ta karaya. Da suka zo aka ce an gaya wa sarkin Maka ko shugaban al'ummar Maka na wancan lokacin, Abu Sufyan, ya ce bari ya je ya leƙa da kansa. Yana leƙawa, yana leƙawa, sai ya faɗa hannun security musulmi.
Cap, an kama shugaba. Da aka kai shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan, Abu Sufyan ya sai ce to shi gaskiya ba zai lalace ba. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, tabbas kai annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da mun san yanda ka taso da rauni, shi ya san irin kullalleniyar da aka yi. Yau ga wannan bawan Allah, annabin Allah, manzon Allah shine ya dawo da wannan ƙarfi, kai daga Allah ne. Ya shaida, ya ce to tunda ka shaida to ba zagi ba doka. Gobe in za a shiga gari ga abubuwan da za a faɗa. Don masu shela ku shela, ku ce kowa ya shiga gidansa ya kulle, bai fito zai fito na fito da gaskiya ba, to ba za mu taɓa shi ba, ya tsira. Ku ba da sanarwa, kowa ya shiga gidan Abu Sufyan sarkin Maka ya tsira. Abu Sufyan eh gashi akan doki ko raƙumi a gaba. Aka zo aka yi duk gaba ɗaya suka shiga, masu leƙawa ta windo, ta bene, ta wane ne, wanda aka tattaro su gari ko aka zo suka taru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum. Yanzu ai kun san dai irin abin da kuka mun da matsalar da kuka jawo mun, to amma yanzu ku a ranku a matsayin ku na mutane me kuke tsammanin zan muku ni? Suka ce khairan, ai kai alheri zaka mana, akhun karimun wa ibnu akhin karim, kai dan uwa ne mai karamci, dan dan uwa mai karamci, ba abinda zaka mana sai alheri. Yace idhabu wa antum tulaqa, yace to ku tafi, kowa ya tafi, na yan taku. To gaya mun wanda zai sami iko yayi wannan rangwame da adalci kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ku ga nana ce muslim muslim a duniya, muslim muslim ranar mutuwa, muslim muslim mu tashi a lahira, muna muslim muslim mu shiga aljanna da rahamar Allah. Dan me? Mun shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ita ce kalmar shahada, kalmatai shahada, ita ce kalmar musulunci. Ci gaba. Amin. Kam ahlakna min qablihim min qarn. Da yawa in dai wani girman kai mutum yake ji da izza, a kafirci ƙarshen sa halaka. Wa zai halaka shi? Allah. Ya ce ahlakna min qablihim, gabanin su mun halaka kafin su da munafiqai, min qablihim na daga al'ummomi, na al'ummomin madiya, daga al'ummomin da suka kafiran zamani. Wana ɗau sai kowanne kasan mara imani in kana neman karyayye sifa ta kai musu da ya ga lokacin shiga wuta halakarsa ta zo, sai kiran juna. Wala ta hina manas. A wannan lokacin ai babu wata mafaka, tunda kun makara ku tuba tun da sauran lokaci ba ku yi ba. Mutum ya ce ya bar musuluncinsa sai ran lahira zai tuba, ina abin nan. Ko ya yi faɗa da annabawa sai ranar da aka ba da nasara a kansa ya ce ran nan ne ya tuba. Wala tahina manas, babu wata mafaka a wannan lokacin, domin lokacin halakarsu ne ya riga ya yi. Wato saboda haka ya jama'a, karɓar gaskiya arziki ne. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka taimake mu da nasarar duniya da ta lahira. Ci gaba.
وعجبوا جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
To so Wanda ya kafirta, wai shi da wannan muguwar kwakwalwar tasa macecciya, wai shi zai tsara wa Allah abin da zai. To wa Allah ya zaɓa ya zamanto shugaban talikai gaba ɗaya? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma da ya tashi aiko shi, sai ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Amma kafirai dan sharri da masifa, Allah ya ce wa ajibu, sai suna mamaki. Me ya ba ku mamaki, kafirai munafukai fasikai? An ja'ahum munzirun minhum. Wai mamakin da suke a ce to me yin gargaɗi da azabar Allah ga wanda ya kafirta aka zaɓa minhum daga cikin su, su mutane, me yasa ba za a aiko mala'ika ba sai mutum? Gaji shine rasulun min anfusihim. Allah ya zaɓi manzo min anfusihim, daga cikin karan kansu mutum, su mutane, amma ya ba shi darajar da ba mai ita a cikin talikai duka. Shine cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanzuruhum, yana gargaɗin su, wa yukhawwifuhum bin nari, yana ba su tsoro, yana ce wallahi in kuka mutu kuna hada Allah da wani, ku ƴan wuta ne, in kun shiga wuta ba za ku fita ba har abada, ba gudu ba ja da baya. Wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a wannan sai suka ce addo zalika, sai suka ɗauki wai wannan ɗaukan manzo daga cikinsu amran kharijan an ihtimalil wuqu'. Suka ce kai, wannan da yanda za su kaddara da kwakwalwarsu ne, to wannan ya fita daga abin da zai iya aukuwa a duniya, a ce an ɗau mutum daga cikinsu Allah ya mai da shi cikamakin annaba, shugaban manzanni. Suka ce su ba su ɗauka wannan zai taɓa aukuwa ba, ba za ma su ɗauka haka ba. Fa kaifa yuqal annahu yahtassu min bainina bi hadha al-mansib al-ali? Yanzu yiwuwa a ce wai daga cikin su ji su, a ce an ɗau mutum an bashi wannan matsayi mafi ƙurewar daraja a talikai, babu kamansa. To kanku ake ji, kafirai. To wa qala al-kafiruna, sai kafirai suka ce, wato game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce hadha sahirun kadhab, ji su. Yace wannan mai sihiri ne makaryaci, in ji su. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Sai ce dalilin da suka ce masa sihiri yake yi, su a bakinsu suka ce makaryaci ne. To me ya kawo muku wannan muguwar katobara da bala'i? Suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida. Ta ce abubuwan bauta nan guda 365 a shekara ya dunkule su, ya ce Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, shi ne mahalicin kowa da komai, shi ɗaya yake a zatinsa, shi ɗaya yake aikinsa, shi ɗaya yake a cikin sabobinsa, wato da sunayensa, baya da takwara, shi kaɗai za a bautawa. Aja'al al-alihata ilahan wahida. Shin ya sanya duk wani abin bautawa babu shi sai abin bautawa guda ɗaya, shine Allah? To a gurin su qala lahum, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su qulu la ilaha illallah, ku ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai suka ce wai ai kaifa yasa'u al-khalqu kullahum ilahun wahid? Ya za a ce abin bauta ɗaya duk ya yalwaci halitta duka, shi ɗaya? In ya kama nan, wa zai kama macan? In ya kama nan, wa zai kama? To waye nan ɗin, waye can, waye sama, waye ƙasa? Allah. To kaga yadda annabin ya zo da shi daga Allah shine daidai. Ci gaba. Inna haza, suka ce lalle wannan a ce abin bauta ɗaya ya isan matalikai duka, la shay'un ujab, wallahi wani abu ne mai ban mamaki, ji su. Ci gaba. To Allah ya taimake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil.